Kina biye biyan boka, you must know that kayan mata an baki, a baki, a ce wai kayan mata a cuce ki, a baki nama ki sa al'auran ki kwana, kina haila ki sa ki ciro, ki wanke haila ki ba wa miji a zoɓo ya sha. Ke, are you safe? Are you comfortable with that? Ki tashi a miki rubutu a ciki, a hana ki sallar la'asar, a hana ki ibada, and you are comfortable with that? Ki rabu da Allah. Kwana nawa zaki at little time of your age, shekara 60 da duk wanda ya sani Juwairiya a tsaye nake tsayawa in yi wa'azi. Duk yadda kika yi da ni kika bani kujera, ba zan zauna ba. Wannan zaman yana nuna miki alaman tsufa ya kama ni. What that is just to tell you, alaman tsufa ya kama Juwairiya. Ina wa'azi da ba kwa gani na da glasses. Yanzu ga glasses a ido na. That is to tell you, rayuwa ya fara tafiya. Ba yanzu ba ma, wani lokacin wannan muryan ba za a iya jin shi haka ba. Sai dai a yi ta yi. Wannan ya gaya miki rayuwa ta tafi. Haka ne ko ba haka bane? To kin tafi da hakkin mutane, kin zalunci mutane, kin zubar da imaninki. Wani boka ya yi zina da ke. A matsayinki na uwa, ki ɗauki yarki, ki koya mata aure da cuta, ba girki, ba mutunci, ba kima, ba daraja, ba martaba, matsala ce. So ki nema ilimin la ilaha illallah. Na biyu shine al-yaqini. Muna ganewa al-yaqini, kin tabbatar da shi. Tabbatarwa, kar a zo in ce miki kin shiga matsala, in ce ki addu'a, to wallahi addu'an nan dai muna yin sa. Wallahi addu'an nan ke da Allah ni ki banda addu'an nan dai muna, kin san ƙarya ne, wallahi baya zuciyanki. Yaqini shine tabbatarwa. Na uku, alqabul, kin karɓa la ilaha illallah da zuciyanki. Idan an ce miki Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam su suka ce a sa hijabi, su suka ce a rufe jiki, yawo babu hijabi masifa ne, ki rufe jikinki, ki rufe jikinki. Ba Juwairiya ta faɗa ba, kika yi tantama. Yi wa masu sa hijabi man nata su ne masu sata a kasuwa, ba su ne ba? Ki ga sun je kasuwa sun miƙa ni suna satan kayan mutane, ba masu hijabin nan ba? Wallahi tallahi baki karɓa la ilaha illallah ba. Dalili kuwa shine kalmar la ilaha illallah, Allah da kanshi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurfna fala yuzain. Inji Allah, ya kai annabi, ka gaya wa matanka. Matan annabi ba su tsira ba, ke kuma waye? Ke waye? Ƴaƴan annabi ba su tsira ba, ke kuma waye? Ya ce da mata muminai, in kin ga kina musu a haka, to ke ba mumina bace, akwai matsala. Ya ce da mata muminai su rufe jikinsu ta inda za a gane su. Duk wanda ya daga ido ya ganki, ya ga mata mai mutunci da kima. Za ki zo a wannan, ya kamata ki san wannan, kin karba kenan. Sa'annan na uku, al-inqiyadu, watan kin ciru daga duk abin da Allah ya ce a bari, kin bari. Sa'annan na gaba, al-sidqu, kin gaskanta shi. Duk abin da aka ce miki Qur'ani ya ce, hadisi ya ce, kin yarda da shi. Sa'annan al-ikhlas, tsarkake Allah shi kaɗai. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ki tsarkake Allah, baiwar Allah, ki ji daɗin addinin ki, ki ji daɗin rayuwarki. Sannan akwai almuhabba, wannan shine soyuwa. Duk wanda ya ce zai raba ki da Allah, soyayya da kike wa la ilaha illallah, babu wanda ya zai raba ki da shi. In dai kina son la ilaha illallah, to kar ki bari a raba ki da shi, kar ki bari a raba ki da shi. Kar yunwa da lalacewa ya sa ki zina. Kina bin ɗakin saurayi lungu lungu, ki ce an ce a miki fyaɗe, ki yadda, ki ce yunwa ne. Kwaɗayi yau ya ɗauke ki a tinted, gobe ya ɗauke ki a tinted, ki ce wai ke baki san lokacin da ya min fyaɗen nan ba, ban sani ba. Za ki gani ai. Ana zaune. Na biyu, social aspect of it. Social aspect of it. In an ce social, ba sai kin yi yawo tsirara ba. In an ce social, ba sai kin yawo tsirara ba. Kalla takalmin kafa na. Social aspect of life. Da leshin da kika sa shine Juwairiya ta sa. Idan na je wurin mata yan wana na tube, kika ga leshi, gold ɗin da yake wuyan yana wuya na. Na ɗauki hijabi na rufe jikina. Social aspect of life. Mijina yana tafiya kusa da ni, ya san meye matar shi ta sa a ciki, ba na mutane bane. Kin ɗebe gyale kin maka wuya, kina fankan fanka kamar wata aljana, ke yar gayan banza. Barin gaya miki ki ji, a matsayinki na ya mace, jazibiya is very important. The magnetic force of life is very important in you woman. Wannan magnet is force. Kin san competition na maza, yana so ya ji ki da dumi, yana so ya ji ki cikin nan babu ba, eh, yana so ya ga kina taka lafiya, kin bar iska yana taba ki ko ta ina. Ilimin rayuwar mace yana da yawa fa, ba ilimi ɗaya ba, ba biyu ba fa, wallahi yana da yawa.
Kar ki ɗauka wannan bazar bazar ɗin, akwai matan da za a kulle ɗakin nan, maza sun fi 10 na sa ta, wallahi ba mai kallanta. Na rantse da Allah, mace ce mai suna mace, ta bar jikinta a iska, a sa ta a nan wurin, a kulle ɗakin nan, maza 10 su taru a nan, wallahi ba namijin da zai ji wani abu dan jikinta ya mutu. Ba mace bace ba. So ki sani ke mace, wannan ɗumin da wahalar da kike sha shine mace. A jazibiya, the social aspect we're talking about, kin iya magana. You can control your tongue. You know how to beg him. You know how to settle him. Muna ganewa? You know how to beg him. You know how to settle issues. Miji ya zo tafiya, "Honey, sweetheart," muryan yana echoing a zuciyarsa. Social woman. Kitson da yake so na gaba ne kin zubo shi. Idan yana son kwalli, kina kikkif da ido. Kin ɗaga ido kin kalle shi, ya gama ce. Za a dafa mishi abinci a kwanan da za a jera. Ba sai za a yo kishiya ki fara yawon unguwa kina neman plate za ki jera ba. Kafanki ba fasau fasau kaman bindiga kafanki. Kaman bindiga. Sai an yi magana kina nan ana tafiya kina cin cingan. Ke ba shanu ba. Wani irin mata kenan? Sai an kawo miki yar gaye. Yar gaye wanda ta san Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina kwana, rabin raina, Allah ya taya maka. Allah ya tsare ka, Allah ya dawo mana da kai lafiya. Abinda kake nema na alkhairi Allah ya baka. Mai gida a da lafiya. Mai ya kawai shegiya. Bata da aiki ba sai bin namiji kaman bunsuru. Ta bi shi kaman bunsuru zo na wurin. Mun gane wannan? Ta wanke mishi inner wears. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk matan da ta yi wa miji wanki za a bata ladan umra. Kun ga aikin hajjin mace da umra? Wallahi mata na ɗakinta tana aikin hajji da umra. Ke sai ki je Maka da umra na gaske, ki zubar da naki, tana ɗakinta sai ta yi. Mun gane wannan? There are things we are supposed to know as women. Dole ki san wannan, dole ki gyara. Gaye ba yana bazar bazar ba ne a titi. Gaye yana mutuncin ki ne, yana kimar ki, yana self esteem. Wannan shine. By the time the community, the society will be proud of you. By the time your children will be proud of you. By the time your family members will be proud of you. Ke ce mace da za a kira. Kina amsawa. Yau in aka zo mijinki so proud of you, ko ya cuce ki, kin san ke da Allah kika masa. Allah kike bautawa ba mutum ba. So idan kin yi kina tunanin da zaki game da Allah ne ba don shi ba. Kar wani ya sa ki bar bautan Allah saboda shi. Namiji bai isa ki bauta wa Allah saboda shi ba. Ladabi da biyayya da kike wa namiji saboda Allah kike yi, dan kina tsoron kwanciyar kabari. Wallahi bayin Allah, idan yau za a bar mu a tona rami kawai a kai mu bayan gari, ba mala'ika babu hisabi, mun san mun shiga uku. Ba mala'ika babu hisabi, a je bayan gari kawai a tona rami a binne mu, wallahi mun shiga uku. Ballantana mala'ika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce so biyu kacal ya taba ganin mala'ika Jibrilu a siffan mala'ika. Ya ce ya ga mala'ika Jibrilu a karan farko, ya ga mala'ika Jibrilu yana da fuffuke ɗaiɗai ɗaiɗai guda 600. Da mala'ika Jibrilu ya yi haka, sai ga baya ganin sararin sammai da ƙasai. Wata rana sai mala'ika Jibrilu ya roƙi Allah, ya ce ya bashi izini, yana so ya zagaye al'arshi. Sai ya ce ya bashi izini. Da ya ce ya bashi, yana zagaye al'arshi, don a halittar Allah al'arshi ya fi kowane halitta girma. Sai ya faɗi ya suma. A inda ya suma, sai wani mala'ika yana tsaku ga girman mala'ika Jibrilu a duniya. Da ya ɗaga ido ya gan shi, sai ya gan shi yana motsi, sai ya ce, "Me wannan?" Sai ya ce, "Kai waye?" Sai ya ce, "Ni ne mala'ika Jibrilu." Ya ɗaga, sai ya ce masa, "Kai waye?" Sai shi yana ganin mala'ikan, sai ya ce shi ne mala'ika Jibrilu. Ya san shi da suna amma bai taɓa ganin shi ba. Hadisin yana cewa da mala'ika Jibrilu da wannan mala'ika suna hancin wani mala'ika ne. Mala'ika ran da kika yi ido huɗu da shi, kwanan ki ya ƙare. Ba ido da mala'ika a dawo duniya, kin gan shi kin tafi, kin tafi. Wannan jikin ba shine zai shiga aljanna ba, wannan jikin ba shine zai shiga wuta ba. Da yawa daga cikin ku sun je Makka lokacin da ba a taba dutsen Uhud ba. Kilomita 11.5 shine tsayin dutsen Uhud, faɗinsa kilomita 4 ne da rabi, shine misalin haƙorin ɗan wuta guda ɗaya. Kafaɗan ɗan wuta zuwa kunnen ɗan wuta tafiya ne na shekaru 15, sorry, shekaru 500. Kunnen ɗan wuta da kafaɗan ɗan wuta tafiya ne na shekaru 500. Tsakani da Allah, fi sabilillah, ashe wannan ubangijin ba ubangijin tsoro ba ne?
So if you are social, you know how to talk, you know how to cook, you know how to mingle with people, you know how to apologize, you know how to treat your in-laws, you know how to treat your colleagues, your neighbors, your friends around. Everybody is talking about because you know how to mingle with people. You're not just about, "I have three degrees, I'm a professor, I'm a doctor, I'm a what of you." You don't know how to mingle with people. People you cannot mingle with, talk more of your God that created you. Common Quran, Quran is so, you look at it as common, but make sure you know, if you think it is common, that the way you used to go and recite every book you see, now recite it if you can do it. As a Muslim, can you do that? We have a lot of people with knowledge, different kind of knowledge, but they cannot recite the Quran. As a Muslim with 60 izu, are you not ashamed of yourself? Are you not ashamed of yourself? To be called a Muslim today, you can't recite the Holy Quran? It's a challenge. You are not late. I am not late. We are not late. Let's start from this moment.